Sufuri da gine-gine, taron ya yi na'am da ƙudurin doka na gina wasu hilayen jirage guda huɗu a kan hanyar bututun mai saboda kula da shi. A huskar ofishin ministan ruwa da tsafta da kariyar muhalli, taron ya yi na'am da ƙudurin doka na keɓe wani hili inda za a gina sabuwar matatar mai haɗi da kamfanin sarrafa sinadaran da ke cikin man. An keɓe wannan hili mai murabba'in eka 7.877 a yankin jihar Dosso. A huskar ofishin ministan ilimi mai zurfi da binciken kimiyya da fasaha, taron majalisar ministocin ya yi na'am da gyaran huska akan tsare-tsaren aikin ofishin ministan. A ƙudurin doka na biyu, taron ya zana wasu ƙa'idodi na yanka alawus da wasu hakkoki da ya kamata a ba malaman jami'a da sauran masu ba da ilimi a makarantun kimiyya, fasaha da ma na raya al'adu a fannin ilimi mai zurfi. A huskar ofishin ministan sadarwa da post da arzikin wayoyin zamani, taron ya yi na'am da ƙudurin doka ba da lasisin buɗe wata kafa ta tauraron ɗan adam mai sunan Starlink da za ta ƙarfafa layin yanar gizo da ake aiki da shi a nan Nijar. A huskar ma'aikatan ministan kasuwanci da masarrafu, taron majalisar ministocin ya yi na'am da ƙudurori guda biyu. Ƙuduri na farko shine na ba da izini ga kamfanin Abar Salu da zai gina gidaje 1,000 na haya da sayarwa a yankin ƙaramar hukumar Libore na gundumar Kwalo, jihar Tilaberi. Ƙuduri na biyu shi kuma ya ba da izinin aiki ga kamfanin ƙarahuna gine-gine mai sunan Huahang Metal Group Sarli. A huskar ofishin ministan makamashi, taron majalisar ministocin ya amince da ƙudurin doka na mallakar wasu hilaye da za a kakkafa fotuna na wutar lantarki daga karkarar Zabori ta jihar Dosso zuwa Malbaza ta jihar Tawa. Bayan haka, an naɗa wasu jami'an gwamnati a mukammai daban-daban. Daga nan kuma sai aka saurari sanarwoyi. An saurari sanarwa guda biyu na ministan matasa, raya al'adu da motsa jiki. Ta farko akan tsara gasar wasannin ɗan gurmu da aka fara a shekaran jiya 19 ga watan Nuwamba da muke ciki a jihar Tawa. Sanarwa ta biyu kan tsare-tsaren kwamɓalar kokowar gargajiya ta cin takobin ƙasa karo na 45 da za ta soma daga ranar 20 zuwa 29 ga watan Disamba mai zuwa a birnin Dosso mai taken zancen ƙasa Labusanino. Sai kuma sanarwa haɗin gwiwa ta ministan sufuri da gine-gine da kuma ministan ayyukan agaji da tawahi ta gyaran da ambaliyar ruwan sama suka yi da kuma matakan da gwamnati ta ɗauka domin agajin jama'a da kuma tallafa musu tare da ban hannun abokan hulɗa. Sannan aka saurari sanarwar ministan arzikin kere-keren kayan hannu na gargajiya da yawon buɗe ido akan shirye-shiryen kasuwar baza kolin kaya da ɗiya mata ke sarrafawa ta Safem karo na 13 da za ta gudana daga ranar 29 ga wannan watan na Nuwamba da muke ciki zuwa 8 ga watan Disamba mai zuwa, inda za a samu halartar ƙasashen mambobin ƙawance na IAS da kuma wasu ƙasashe aminai. An kammala taron majalisar ministocin da sanarwoyi na kwangilar gwamnati da aka ba ofishin ministan cikin gida, inda za a sayi motocin aiki da za a ba ofishin magajin garin birnin Yamai. Sannan kwangilar ofishin ministan kiwon lahiya ta sayan magunguna da kayayyakin aikin likita da gyaran gidajen likita 211 na jihar Maradi da Zandar, da sayan magungunan zazzaɓin cizon sauro, da sayan motoci kat-kat 16, da gina wurin ƙone sharar likita guda 10 a jihar Maradi da Zandar, da kuma sayan sange da kayan aiki da magungunan kula da ƙoshin lahiyar al'umma. Sannan sai kwangilar ofishin ministan raya birane ta zana sabuwar taswirar gyaran birnin Yamai da kewaye. A kwangilar ofishin ministan noma da kiwo, taron majalisar ministocin ya ba da odar sauƙaƙa hanyoyin samo iri don tallafa ma manoma. Kwangilar ofishin ministan ilimi ita kuma ta shahi sayan kayayyakin karatu da tura su a cikin jihohi da gundumomi domin rarraba ma 'yan makaranta da malamansu na firamare da sakandare. A ƙarshe, ministan makamashi ta yi sanarwa akan kwangilar gina ƙananan cibiyoyin wutar lantarki na karkara a garuruwa 47 na jihohin Agadez, Difa, Maraɗi, Tawa, Tilaberi da Zandar. Sannan ta yi bayani akan zaɓen ƙwararrun ofishin bincike da yin shawara wanda zai rakiyar kamfanin lantarki na ƙasa a cikin tsarinsa na Projet Haske mai aiki da kwantar shaf-shaf. Sannan ta kammala bayani akan sabbin hikimomin samar da wutar lantarki daga hasken rana da yadda za a sauƙaƙe hanyoyin yaɗa ta a birni da ƙauye.
Da wannan sanarwoyin na kwangilar gwamnati ne shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya kawo ƙarshen taron majalisar ministoci na jiya.
A gaida Zulaha Gambo da fassarar wannan rahoto. Daga nasu waje, wato kamfanin na Na'ima Automobile sun ba da gudunmuwa zuwa ga wato cibiyar ajiye kayan soja na wannan ƙasa ta ta Nijar. Wannan gudunmuwar da ya shahi mota cewa da garaji wadda kusan kacin wato sefa miliyan 36 ne suka saka domin sai wannan motar da ke ɗauke da kayayyaki na aiki, musamman ma na gyaran motoci idan suka lalace na soja. Aka haka ne a yau innan yayin mika wannan gudunmuwa zuwa ga waɗanda aka yi domin su, abokan aikin mu su halarci wannan zaman kun sojoji mana ƙarin bayani ta bakin shugabannin Ima Automobile kan dalilin su na bayar da wannan gudunmuwa. Ga abin da yake cewa.
Ga mu yau mun zo mu kawo taimakonmu na wannan mota mai gyaran motoci wanda take da kayan gyaran motoci don mu taimaka masu mu wanda suke saman kan terrain. Jumilla motar da kayan aiki gaba ɗayansu ya tashi miliyan 36.
To ko dai shi ma daga nashi waje, mataimakin daraktan cibiyar ajiye kayan soja na wannan kasa ta ta Nijar, wato Desemat, Kanal Muhammadu Ango ya bayyana godiyarsa da godiyar gwamnatin shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier General Tchiani Abdulrahman akan wannan ƙoƙari da wannan ma'aikata, musamman ma wannan kamfani na Ima Automobile yayi na ba da wannan gudunmuwa zuwa ga soja na wannan kasa ta ta Nijar. Ga abin da Kanal ke cewa gaba manema labarai.
Muna godiya ga kamfanin Ima Automobile da suka gudunmuwarsu ga sojoji da wannan mota wadda ake kira tahi da garage kinka. Wannan mota tana da amfani ƙwarai wajen gyaran motoci cikin gari ko cikin daji. Mun gode ƙwarai.
Idan mun je a jihar Damagaram, inda a yau inda ne aka gudanar da sauka ta Alkur'ani mai girma tare da roƙo Allah madaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Hukumomi na bariki da ma na gargajiya ne suka kasance a babban masallaci na Idi da ke nan birnin Damagaram. Watanni 7 da aka yi al'ummar musulmi na gudanar da karatu na Alkur'ani mai girma da zumuwar kama ma gwamnatin shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier General Tchiani Abdulrahman na roƙo Allah madaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar da ma ƙasashe musamman ma da ke cikin ƙungiyar tanta IOS da suka hada da Nijar, Burkina Faso da kuma Mali. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, musamman ma Usmailu Usman magaji minista da kuma Abdulrahman Ma'azu, su aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A nan babban masallaci na Nasara Idi, a nan ne aka gudanar da wannan kawo ƙarshen addu'a ga sabkata Alƙur'ani wanda mai martaba sarkin musulmi Alhaji Abubakar Sanda Umaru ya shirya. Da a gurin wannan shagulgula an samu kasancewa hukumomi na bariki da gargajiya da manyan malamai da imamai da sauran al'umma musulmi maza da mata. Mai martaba sarkin musulmi Alhaji Abubakar Sanda Umaru ya yi amfani da wannan dama inda yake cewa.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yau gashi mun samu wata 7 muna fitowa masallacin Idi. Duk zaman da za mu yi aka yi saukar Ƙur'ani biyu. Yau an cika da saukar Ƙur'ani 10. Wannan duk shekara abin da muke yi ne, kuma wannan ya zama shekara ce ta musamman da aka yi ta. Muka nemi damuna mai albarka, muka nemi ƙasarmu ta zamna lafiya, muka nemi ƙasashen wannan guda uku da Mali da Burkina Faso da Niger da suke tare, Allah ya ƙara haɗa kansu, Allah ka sabon arziki da kwanciyar hankali a cikin ƙasashen nan namu, ya kiyaye mu dukkan bakin fitina. Allah ya ba sojojin mu sa'a a bisa kan wanda suke masu zalunci. Jama'a, kamar yadda aka saba, yanzu ci gaba za a yi da wani addu'o'i a masallatai. Shi ma wannan adadi ne wanda muke huddawa. Yanzu mun yi tsari yadda za a samu kowane masallaci a ba da. Yanzu dai mun yi lissafin kamar masallaci 1000 ne za mu ba wani addu'o'i za su ci gaba da yin shi. Muna fatan dukkan wanda ya zo nan Allah ya ba shi ladan wannan abu, Allah kuma ya ba mu sa'a da rabo, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu, ya kiyaye shugabanninmu, ya ba shugabanninmu sa'a bisa kan dukkan abin da suka sa gaba, mu samu sabon arziki da wadata.
Daga bisani mai girma gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo ya kai godiyar shi da sunan magabata na koli a tsawon gaba Shugaban ƙasa Général de Brigade Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ga malamai da imamai da sauran al'umma na Damagaram da suke yi addu'a ga wannan ƙasa tamu, kuma ya fatan su ci gaba da ma wannan ƙasa addu'a da sauran ƙasashe na AES da sauran ƙasashe na musulmi. Babban Imam Sani Mustapha ya jagoranci wannan addu'a, kuma aka yi fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara kama ma wannan jagorori na wannan ƙasa tamu, musamman shugaban ƙasa Général de Brigade Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, ganin niyyar da suka ɗauka na kawo sauyi a cikin wannan ƙasa tamu.
Idan mun je a jihar Tawa, inda dangance da kwambalar tantama waƙa da ake yi shekara zuwa shekara, cewa da Prix Dan Gurmu, wanda ya kasance karo na 12 da ake gudanar da shi a hali yanzu a cikin wannan kasa tamu ta Nijar. Prix Dan Gurmun da ke gudana a hali yanzu a birnin Tawa, wato birnin Adar. A ranar wato jiya ne dai aka soma gudanar da tantance tare da gudanar da kwamfala tsakanin mawaka ko kuma mawaki da za su gudanar da sa'ar su domin cin kwambalar ta wannan shekara. Abokan aikin mu da a hali yanzu ke birnin wato Tawa, cewa da Barira Abdu da Zula Hasidi ta Maske, su aiko mu da karin bayani kan yadda wannan kwambalar ta gudana. Ga wannan rahoto.
Hakikan a rana wato ta farko da aka yi a daren jiya akan abin da ya shahi ita wannan gasa ta Prix Dan Gurmu na 20 ga wannan wata da muke ciki na Nuwamba shekarar 2024, an yi wato animation daban-daban na jihohi, sa'annan kuma aka yi competition. Amma duk abin da aka yi a fuskar animation yana magana ne bisa ga zancen ƙasa da kuma kwanciyar hankali. Waɗanda suka fara share hili su ne Groupe Marmaro na birnin Tawa. Groupe Marmaro a cikin waƙarsu sun isar da saƙonni da dama zuwa ga 'yan ƙasa, musamman matasa, akan abin da ya shafi sa ido da shurara da kunnuwa domin kawo tallafi ga jami'an tsaro ta fuskar basu labari domin tabbatar da kwanciyar hankali. Sa'an nan kuma Damagaram ita ma ta biyo da nata saƙo a fuskar animation ƙin da suka yi. Sun ce dai tsaron ƙasa na kowa da kowa ne 'yan ƙasa, kenan da haka kowa ya sa hannun shi domin ci gaban ita wannan ƙasa. Marmaro da suka dawo da kwamɓalarsu ta gasa ta Prix Dan Gurmu, a cikin saƙon da suka yi ma al'ummar ƙasa, 'yan Marmaro na Tawa ɗauke da farar tsuntsuwa tantabara suke. Ita kuma wannan tsuntsuwa suka ce labari ne take tahe da shi. Wani irin labari? 'Yan Marmaro a cikin waƙar su suka yi ma 'yan kallo bayani wanda ya ƙayatar da dukkan masu kallo. 'Yan Marmaro sun ce ita wannan tsuntsuwa bayanin da take ɗauke shine saƙo na zaman lahiya a ƙasar Nijar, saƙo na kwanciyar hankali a ƙasar Nijar, saƙo na tsaro na ƙasa a ƙasar Nijar. Ita wannan tsuntsuwa shi take ɗauke. Suna da wani babban saƙo ita wannan horar tsuntsuwa na matasa da aiki da yanar gizo domin kauce ma duk wani tacce-tacce, a mai da hankali ga ayyuka na ƙasa domin ci gaban ita wannan ƙasa. Marmaro na ƙasar Tawa ita ce suka kawo a cikin wannan gasa. Daga Tawa kuma sai muka saurari waɗanda suke 'yan ƙasar Tilaberi. 'Yan Tilaberi suma sun zo da tasu wasa, inda suma a fuskar abin da ya shahi lakkalkanai, wanda suka ce lakkalkanai suke so, kuma lakkalkanai shine kwanciyar hankali da maganar jami'an tsaro na ƙasa waɗanda ke sadakau da rayuwarsu ba dare ba rana domin gyaran ƙasar Nijar da kuma al'ummar ƙasa. Wannan 'yan Tilaberi a cikin kayansu na gargajiya su ne suka kawo wannan gasa tasu a daren jiya. Sannan su ma samari ba a bar su a baya ba, masu waƙe-waƙe da raye-raye na zamani, cewa da rap a turance. A wani ɓangare kuma jihar Maraɗi ita ma ta shigo da nata saƙo. Saƙon da jihar Maraɗi ta zo da shi shine haɗin kai. Haɗin kai na 'yan ƙasa, haɗin kai na kowa da kowa al'ummar ƙasa, domin sai da haɗin kai za a ci gaba. Shawara guda, ra'ayi guda, kuma kowa ya yi yadda ya kamata ƙasa ta tafi gaba, a cewar 'yan Maraɗi. A cikin hakan kin kuma a sake dawowar birnin Agadas, ita kuma arzikin ƙasarmu mutuncinmu. Agadas ita ce ta zo da wannan gasa. Agadas ta ce arzikin ƙasa shine wato mutuncin 'yan ƙasa, ƙasar Nijar mai cikakken 'yanci, haɗa kan 'yan ƙasa da taimako na jami'an tsaro a kan tsaron ƙasa da suke yi da aikinsu. Sannan 'yan Maraɗi sun ƙara wato taɓo maganar ilimi.
Maganar ilmintarwa da dai sauransu. Daga nan sai babbar da'ira ta birnin Yamai. Yamai ita ma ta zo da nata bala akan abin da ya shahi maganar alfarai, kenan manoma. Sun ce akwai arziki a ƙasar Nijar, 'yan wasan birnin Yamai. Lakkalkanai suka ce akwai arziki a cikin ƙasa, wajibi ne 'yan ƙasa su yi ma ƙasa aiki domin a amfana da wannan arziki. A cewar su wani ɓangare kuma, lakkalkanai dai kwanciyar hankali ake so, ana buƙatar 'yan ƙasa kowa ya mai da hankali akan ayyuka na tsaron ƙasa, musamman a ba jami'an tsaro yabo da girgiza akan abin da ya shahi tsaron ita wannan ƙasa, babbar jamhuriya mai cikakken 'yanci. Bayan haka dukkan 'yan wasa ɗaya bayan ɗaya kowane ya biyo a cikin nashi saƙo, akan yi jan hankali na matasa tare da nuna yanda aka gamsu da wannan magabata na ƙasa a halin yanzu. Mahi akasarin mawaƙa sun yi maganar wato AES. AES wannan ƙungiya ta haɗin kan ƙasashen na Afirka, Mali, Burkina Faso da jamhuriyar Niger. Sun yi bayani dalla-dalla a fuskar abin da ya shahi tun zamanin da an ka samu yancin kai da irin ababen da Niger ta yi ta gamuwa da su har zake yau da kowa yake sa albarka. A cikin waƙe-waƙen kowa yakan kawo maganar ƙasa, zancen ƙasa, labusan ninu. A dukkan animation inda muka gani dai a daren jiya, kwatankwacin dukkan kira ya zama guda kuma hasashe ɗaya ake yi. Sai dai inda abin ya ƙara yin ma'ana, sun yi bayani akan a tsaida dukkan wani lamari na yanar gizo na shurarar duk wani labari da zai hitowa ta hanyar wato réseaux sociaux, salula da dai sauransu. Domin wannan labari ne maras digi maras tushe wanda yake iya sa mutane su shiga wani hali na inna naha akan maganar da ba ta da tushe, wata dagigiya ce ta daban.
A gaida Barira Abdu, wakiliyarmu da a halin yanzu ke birnin Adar tare da Zulaha Sidi Tamaske. Da wannan rahoton ne muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe da yarda Allah abokan aikin mu za zo ɗauke da su bi labarai fula. Amma a hali yanzu, a madadin Alhaji Abakar Bizo da ya tsara su, Madam Abbas Safura ta haɗa hotunan, ni kuma na shi wato gabatar Abdulrahman Malam Sidi Jibala da Bagi nake fatan Allah mai kowa mai komi ya sake salamu da alherinsa. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari, nan da kaɗan akwai labaran ku na sashen Zabarmanci tare da Nana Fatima Abdulsalam. Assalamu alaikum.